الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, daren Laraba, 25 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Idan ba manta ba, muna cikin wannan littafi mai albarka na Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na babban malami Muhammad Fuad Abdulbaki, inda muke karanta wannan littafi a wannan masallaci na Huzaifatu bin al-Yaman radiyallahu ta'ala anhuma da ke Kundilar Gandun Albasa. Muna cikin kitabu Fada'il Sahaba, kitab na 44 kenan, inda muke cikin za mu tashi babu fadli ahli Badri, babin da zai bayani akan falalar 'yan Badar. Darasinmu da za mu tashi shine darasi na 243. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya agaza mana. Mala ya ce babu min fada'ili ahli Badirin, babin da zai bayani akan wani ɓangare na falalar 'yan Badar. Ka san dawa bayan annabawa, bayan manzanni da annabawa, sai kuma khulafa'ur rashidin, sai al'asharatul mubashsharuna bil janna. To a mataki kuma bayan wa'annan sai ahlu Badr, yan Badar. To shine mala ya ce wa qissatu Hatib bin Abi Balta'a, da kuma qissar Hatib ibn Abi Balta'a ibn Amr bin Umair bin Salama bin Sa'ab bin Sahal al-Lakhmi, abokin yarjejeniya na zamantakewa ne na Banu Asad bin Abdul Uzza. Ya yi kulle yarjejeniyar zaman lafiya da su. Wasu kuma suka ce asali da bawa ne na Ubaidillahi bin Sahal al-Lakhmi, ko kuma Ubaidillahi bin Humaidin bin Zuhair bin al-Harith bin Asad. Fakatabahu, sai rubuta mafansa. Akwai mukatab dama, akwai mudabbar. Mudabbar shine wanda mutum zai ce idan na mutu ka zama bawa. Mukatab kuma za ka rubuta cewa je ka kawo naira kaza, in ka kawo su to ka zama bawa, an yanta ka. Na'am, ka zama ɗa, an gane ko? To daga na an yanta ka. To saboda haka wannan shine a abin da suke kawowa. To ya je ya kawo abin da aka ɗora masa na fansa, shi ke ya koma ɗa. Wasu kuma malamai suka ce asali mutumin Yaman ne, ba ɗan Maka ba ne ko Madina, amma ya je yaƙin Badar, ya je Hudaybiya, ya kuma rasu a shekara ta 30 bayan hijira, lokacin yana shekara 65. Wanda ya masa sallah shine Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. To shine Hatib ibn Abi Balta'a. Dan mu ji waye kafin mu ji kissar tasa, me ya faru da shi. Ana Aliyin radiyallahu anhu qal, an karbo daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya ce ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana wa Zubair, ya ce da ni da Zubair bin al-Awwam wal Miqdad bin al-Aswad, da Miqdad ibn al-Aswad, annabi ya aike mu. Me ya ce da mu? Kale ya ce in daliqu, ku tafi, hatta ta atu rawdata Khakh, har sai kun je wani dausayi da ake kiransa da Khakh. Wani guri ne bainal Makka wal Madina, guri ne tsakanin Makka da Madina, shine mai wannan sunan. Fa inna biha dha'ina, a wajen akwai wata mata. Dha'ina bi ma'ana imra'a, akwai wata mace a gurin. Wa ma'aha kitabun, tana ɗauke da wasiƙa, tana ɗauke da wasiƙa. Fa khudhuhu minha, ku karɓo ta daga gurinta. Wasiƙa kawai nake so ku karɓo mun, ba kanta ko kafarta ko ranta ake so a cire ba, su kawo wasiƙar kawai. Fandalakna, Sayyidina Ali ya ce muka tafi mu uku, Da shi da Zubair da Miqdad ibn al-Aswad. Ta'ada bina khailuna, ya ce dawakanmu na rigegeniya, in wannan ya wuce wannan, wannan ya zo wuce wannan, saboda annabi ne ya aiki. Kowa yana ta sauri a cimma inda annabi ya ce aje. Hattan ta haina ila rauda, har sai da muka je gurin nan da ake kira da rauda, wanda yake tsakanin Makka da Madina. Fa idza nahnu bi dhu'ina, muna zuwa gurin da annabi ya ce za mu ga matan nan, sai ga ta a gurin. Kawai sai ga wannan matar. Fa qulna, sai muka ce, akhrijil kitaba, baiwa Allah, ba wato salim alim, ki kawo wannan wasiƙar kawai, kawo, tunda dai annabi ya ce akwai, to ki kawo. Yawwa. Faƙala, sai ta ce, ma ma'iyya min kitab, ni ba wata wasiƙa tare da ni, babu. Kaga ai ba zai yi ba, annabi ya ce akwai, ita ta ce babu. Kuma annabi huwa sadiqul masduq, shine mai gaskiya abin gaskatawa. Saboda haka faƙulla, sai muka ce, la tukhrijanna alkitaba, mun rantse da Allah, ko dai ki fito da wannan wasiƙar, lamun din lamul qasam, auna lulqiyanna thiyab, ko mi miki tsirara, wallahi tsirara za mi miki, ki kawo wannan wasiƙar kawai. Fa akhrajatu min iqasiha, sai ta warware kitsanta dan ta karkade jikinta ko ina sun ga, suka ce kawai ki kawo, annabi ya ce akwai. Eh, da ta ga dai sai na Ali na tsima, sai ta warware kitsanta na tsakiya, sai ta ɗauko takardar tana ciki, sai ta bayar. Saboda haka da ta ciro wannan daga cikin kitsanta, fa ataina bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai muka kawo wa annabi alaihi salatu wasalam wannan wasiƙar. Fa idza fihi, annabi na buɗe wasiƙa kawai sai muka ga abin da yake ciki. Ai wasiƙa ce an rubuta, wato wasiƙa cikakkiya, cewa min Hatib bin Abi Balta'a, daga Hatib dan Abi Balta'a, ila unasin minal mushrikin, zuwa ga wasu mutane daga cikin mushrikai a Makka, min ahli Makka, daga mutanen Makka, yukhbiruhum, yana ba su labari, bi ba'd amri Rasulillah, da wani sashin wani tattaunawa da aka yi na umarnin annabi, cewa za mu kai hari guri kaza, ga abin da za a yi kaza da kaza da kaza. Sai ya ɗebi ba duka labarin ba, wani ɓangare sai ya tura musu. A dokar bature ma yanzu kai irin wannan kisa ne. Yawwa, cin amana kenan, ka ci amana ƙasa a dokar bature ma. Yawwa, saboda haka sai kawai ana ganin faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Haɗib, sai annabi ya ce, ya kai Haɗib, yana zaune a gurin, ya kai Haɗib, mahaza, me haka wannan kuma me? Domin ya yi abin da yake baƙo sabo, ya ce me haka? Na'am. Ƙala ya Rasulallah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, la ta'ajjal alayya, kada a yi min gaggawa, wato a saurare ni, irin abin da Bahaushe zai ce da Allah a saurare ni tukunna, me yasa kai kaza? Ya ce to ina da magana. Eh, kamar haka, inni kuntum ra'an mulsaqan fi Quraish, ya ce ni mutum ne da yake dan karo baƙo a cikin Quraisha, domin ba dan garin ba ne. Asali mun faɗi daga inda yake, daga Yaman. Na fara faɗan wannan ne don mu gane cewa ga asalinsa, shi ba ɗan garin ba ne, zuwa yi. Ya ce ni baƙo ne a garin nan, karo ne a wannan garin. To sai ya ce hanzari yanzu yake bayarwa, yana ba da hanzari. Sai ya ce wala ma'akun min anfusiha, ni ba ɗan cikinsu ba ne. Wa kana man ma'aka min almuhajirin, akwai waɗanda suke tare da kai cikin almuhajirun, su na zaune kenan, yanzu ya juyar da zance kansu, wanda suka yi hijira suka biyo ka yanzu a cikin muhajirun ɗin nan, Akwai wanda suke tare da kai, su lahum qarabatu, suna da yan uwa bi Makkata, a can Makka inda muka baro. Ana gane hanzarinsa yawwa. Saboda haka su da suka fito yanzu ka taho Madina, shi ya taho Madina bai da kowa a Maka, domin asali ba ko ne zuwa yi. Dama an kama garin za su ce za mu ce tattar da mu je mu kakka dawo, domin ba kowa nasa a nan. Su kuma wayannan suna da yan uwa, domin mutum ne zai bar duk danginsa gaba ɗaya ya tawo ya bi Annabi alaihi salatu wasalam, da babarsa da babansa da ƴaƴa da mata da ƴan uwa, kowa na Maka, shi kadai ya bi Annabi. Kaga da bambanci da shi. Sai ya ce lahum qarabat, su suna da yan uwa bi Makkata, a Makka, yahmuna biha ahlihim, wanda za su bawa ƴaƴansa da matansa kariya, domin su ba su biyo Annabi ba, ko dalilin cewa ba su musulunta ba, ko kuma dalilin cewa suna da raunin da ba za su iya fita ba. To ƴan uwansu wanda suke tare da su, ai kaga za su kare su, domin ƴan uwa ne, danginsu za su kula da su. Wa amwalahum, dukiyoyinsu, mutum ya bar shagonsa a Singa da Sabon Gari, ai kaga tunda ƴan uwansa na nan, su za su yi taking over. Ko da wani zai zo zai ga ƴan uwansa sun riga sun shiga kuma addininsu ɗaya da shi, to ba zai taɓa ba. To shine yake cewa fa hababtu iz fatani zalika minan nasab fihim, ya ce sai na so, saboda ni wannan dangantakar ni ta guje min. Abin nufi ni ban da dangantaka da su irin wannan, tunda ban da dangantaka da su irin wannan, an attakhidha indahum yadan, cewa in samu wata mafaka a gurinsu, in samu waɗanda za su ɗan bani kariya, su raba na a jikinsu, cewa su ji cewa ni ma nasu ne, yadda wayancan suke da wanda ba za su kare dukiyoyinsu da matansu da 'ya'ya, ni ma su zama kamar wato dangina. Wato in an lura kamar neman gurin zama yake, inda waɗan dangin da za su yi wato za su yi adaptin ɗinsa a matsayin nasu. To shine ya ce ya amuna biha qarabati, wanda za su kare min nawa dangin ni ma, domin ya baro matarsa da 'ya'ya shi ma a can, amma bai da kowa sai su kawai. Yace wa ma fa'altu kufran, ya ce na rantse da Allah, wannan takardar da na rubuta ta leƙen asiri ban rubuta dan kafirci ba, walar tidadan ko dan in ridda, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda ko man yartadid minkum, saboda haka ba dan wannan ne ba, an gane ko ba ɗaya daga ciki. To sai ya ce wala ridan, ko dan neman yardar su, ba dan wannan ne ba, an attakhidha indahum yadan, oke, wala ridan bil kufri ba'da al islam, ba dan yadda da kafirci bayan musulunci ne ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce laqad sadaqakum. Annabi ya ga sahabbai kowa yana zaune, an saurara, an yi shiru ana jin sa. Sai Annabi ya kalle su ya ce laqad sadaqakum, abin da fa Haɗib ya gaya muku gaskiya ya gaya muku. To ba Annabi ne mai hukuncin ba, ko shi aka yi wa laifi, shi da Allah aka yi wa laifi ko? To sai ya ce to gaskiya ya faɗa. Faƙala Umar ya Rasulallah, Sayyidina Umar ya ce ya ma'aikin Allah, da'ani adribu unuqa hadha almunafiq, ƙyale ni in cire wuyan munafikin nan, ƙyale ni kawai, ba wata mujamala da zai wa mutane, ƙyale ni in cire man wuya. Kala sai Annabi ya ce innahu qad shahida Badran, to kai Umar ka sani cewa wannan fa ya je Badar, wannan da ya wannan laifin ya je Badar. Idza balagal ma'u qullatayn lam yahmil al khabatha, eh, in ruwa ya kai duron biyu baya ɗaukan Dauda. Abinda muke gaya wa kullun masu zagin sahabbai kenan kullun, da za ga social media yanzu tana ƙara musu yawa. Misali suna ko da yake fitowa suke yanzu walƙiya ake, duk wanda yake yi yanzu yana bayyana kansa. Ko kun ga wani shi a jahilcin sama da ya tafi Iran din, da ya je wai ya tafi ruwan dufa na ya je yana neman albarka a ruwan dufa. Dan Allah kai ka taɓa gani inda aka nemi albarka da ruwan azaba? Wai albarka har yana tambayar yan gari wai wani mai addu'a a turo masa zai yi addu'a a ruwan dufa nan. Fa akhadhahum ad-dufan wa hum zalimun. Shi ko bai kai an kabutu ba ne a karatun. Ka Allah ya sauke. To saboda haka Sai annabi ya kalle shi ya ce da shi, kai Umar, wannan bawan Allah da kake cewa a ƙyale ka kashe shi, ya je Badar. To wa ma yudirika, me ya sana sheka, la'alla Allah dala ala ahli Badr, la'alla Allah au an yakuna, watakila Allah madaukakin sarki an yakuna qad dala ala ahli Badr, cewa Allah yayi tsinkaye ga duk wanda suka je Badar. Tabbas yayi tsinkaye, domin la'alla ta Ubangiji, kamar yadda Ibn Abbas yake faɗa, tabbas take nufi, da asa ita ma tabbas take nufi. Asa rabbuhu, asa rabbukum an yukaffira ankum, tabbas yake nufi Allah Ubangiji zai gafarta muku. Faqala, sai ya ce, eh malu ma shi'tum. Allah ya kalli yan Badar su 313 da 14 ko da 17, shine sabanin, kamar yadda muka biya a Nabiyur Rahma, cewa wayannan 300 da yan kai din Allah ya kalle su gaba ɗaya ya ce faqad gafartu lakum, daga yau na gafarta muku, duk abin da za ku yi ku je ku yi. Shine maganar da ake yi. Idan wa masu cewa sahabbai sun yi ridda bayan annabi ya bar duniya, to ko sun yi ridda ba ta yi ba, domin Allah ya ce ku je ku yi abin da kuke so. Yawwa, na ina ba da wannan misalin. Akwai na kalli ina da karaba alaramiya a islamiyya, na ce wa masu taron makara, na ce daga yau wannan in ta makara kan wanda ya kuma kula ta, domin ƙur'ani ake so ta haddace kuma ta haddace. Saboda haka in ta makara me ba komai, ƙur'ani za a biya kuma ta haddace. Na ce in ta makara ku ƙyale ta, ga su malam da na hatso kananta suke, in ta zo ce wannan yan lele na ce, kan wanda ya taba ta, domin ta haddace. Ko a yanzu ta maimaita wajen sa huɗu, karo na biyar take maimaici, shekarar ta 15 gaba ɗaya. To saboda haka yanzu akwai wanda zai zo a makaranta ya ce wallahi baki isa ba, ai ko ni ko shi ko yawwa. Shine kawai maganar. Ni na kalle su na ce duk abin da ta yi ba kan wanda ya taba ta, ta ci bilis. To Allah ya kalli yan Badar ya ce ko me, kaga muna da doka, an yi fashin kwana 3, billahi lazi in sati 5 ta bata zo ba za mu ce kala ba. Me yasa? Domin Qur'ani muke so ta haddace kuma ta haddace. Shikenan. To Allah ya kalli yan Badar ya ce duk abin da za ku yi ku yi. Kun gane misalin ai, kwana 3 ne a makarantar mun kai ka kori kanka ba dalili, ka kori kanka. Saboda haka ba ridda ba ce, to riddan ma Allah ya ce in suka yi ba ta yi ba. Shikenan kawai. Idan ma sun yi riddan ba ta yi ba. A to ballantana kuma ba su yi ba. Ka gani? To wannan su ne yan Badar. An gane ko? Su ne yan Badar. Allah ya kalle su ya ce daga yau ku yi abin da kuke so. Akwai hadisi ma na Hafsa da take cewa annabi yana cewa inni la arju Allah ya dakhula an-nar in sha Allahu ahadun shahida Badran wal Hudaybiyah. Annabi ya ce da yarda Allah ina fatan duk wanda ya je Hudaybiya da Badar ba za su shiga wuta ba. Mutum nawa ne suka je Hudaybiya? Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubay'unaka tahta shajara. Su nawa ne? Na'am? Nawa? Kun yi shiru. Su nawa? 1400. To kaga an wuce ma, an linka yan Badar sau huɗu, wajen sau biyar ma. To saboda haka gaba ɗaya Allah ya ce musu ya yafe musu duka duka. To ya ce ya yafe musu. Nana Hafsa tana zaune ta ce a'a, ba Allah ya ce wa in minkum illa waridu hawa kana ala rabbika hatiman maqdiya. Kawai tana gama jan wannan ayar sai kuma annabi ya ce thumma nunajjil ladina taqaw. Ya ba ta amsa da aya. Eh, wa nadharu zalimina fiha jithiya ko juthiya a wata kira'ar. An gane ko? To saboda haka shikenan Allah ya ce za mu tseratar da waɗanda ittaqau, suka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kuma su ne wayannan. Duk wata aya da kaji Allah yana yabo Alƙur'ani tun daga Fatiha har Nasi, kafin ka shiga Da sahabbai ake. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, kana gurin ne? Ba kai. Wayannan sahabban da kake tsangwami da su ake wallahi. Kai ba ka gurin, ba da kai ake ba. Kai yanzu mudafun ilaihi ne, mudafun ilaihi ne. To wannan shine. To annabi alaihi salatu wassalam yana girmama mutanen da suka je Badar ƙwarai da gaske, da kansa yana girmama su. Akwai hadisi ma na Mu'adh bin Rifa'a ibn Rafi' wanda yake cewa annabi ya ce ja'a Jibrilu ila annabi fa qala ma ta'udduna ahla badrin fikum. Sai annabi ya tambayi mala'ika Jibrilu ya ce me kuke ɗaukan sahabba mala'ikun da suka je Badar, yaya kuke kallon su? Kun sa akwai mala'iku da suka je Badar. Walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla id taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ika. Sun je dubunnan mala'iku aka kawo. Eh, dubunnan mala'iku ne suka zo, mala'iku 3,000 Allah ya sauka a Badar. Sahabi, wani sahabi ya ce mutum zai yi kan kafuri kafin ya je sai ga an cire mawuya, mala'ika ya yi gaba da shi. To sai annabi ya tambayi mala'ika Jibrilu, wani irin kallo kuke musu wanda suka je Badar? Sai mala'ika Jibrilu ya ce min afdalil muslimin. Eh, min afdalil muslimin. Ko kuma mala'ika Jibrilu ne ya tambayi annabi alaihi salatu wasalam, ya kuke kallon yan Badar a cikin ku? Annabi ya ce min afdalil muslimin. Sai mala'ika Jibrilu ya ce wallahi mu ma haka, wanda suka je Badar sun fi kowanne matsayi a cikinmu. To saboda haka kaga ashe Badar ai an gama. In mutum ya riga ya je Badar ya gama samun matsayi. Yawwa. To shi sa wanda za ka gani in dai ba wanda suke musamman na ƙauyuka. Na taɓa tattaunawa da wata, na taɓa gaya muku cewa na gama lakta, ni ne lakcar shekara 10 a wani ƙauye da muka je. Sai na yi ƙarshe, makaranta ce, kwanan mu biyu a makaranta, kwana uku ma. Ran da za mu tafi sai muka yi lakta, mai unguwa da principal duk sun zo. Ni ne lakta a ƙarshe akan wani menene nagarta, wane ne da sahabbai, haka haka taken lakta yake. To sai na kawo falalar sahabbai, musamman kulafa'ur rashidin. Wallahi bayan an gama wata yarinya ta yi forwarding takarda plus cap gaba da baya, ta ce duk abin da na faɗa akan Abubakar da Umar duk ƙarya ne. Kai tsaye ta ce duk ƙarya ne. Ce ina suke da wani Abubakar ɗin da ɗan ƙwace ne, ƙwace ya ƙwace wa Fadima gonarta ta Fadak. Wallahi daidai lokacin yan SS3 bai fi sati 2 su tafi ba, ita ma SS3 take. Ta fesa wa yara wata irin muguwar aƙida, ashe aka riƙa ihu, mu ba mu san can dai. Nace wani Malam Ilyasu Dokoki, nace to kaga yarinyar nan fa ta da mu baya gaba ɗaya, ta da mu baya, domin tana cewa gashi na a cikin Minhajus Sunna littafin na kuma ai wane ya ce kaza, a cikin Ibnu Kasir gashi nan tafsirul Qur'an al-Azim an ce kaza ƙarƙashin aya kaza. Nace da to wallahi wani arashi da Allah ya mun kafin mu tafi a wannan abubuwan, wayannan abubuwan da ta kawo duk na bincika, duk na duba. Saboda haka da na tashi ba da amsa sai na ce kamar tafsirul Qur'an al-Azim da yake faɗa wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin, ƙarƙashin nan Imamu Ibnu Kathir cewa min kidbati rafida, nace yana daga ƙaryar yan rafida ithna ashariya, ya ce abin da ya ce kenan. Shekul Islam ma da ya kawo labari irin wannan ba mu gama ba tsaf sai da muka warware wannan shubhar. Yara suka riƙa kabbara MS3 ɗin nan can. Sai na ce da Allah kuma ina so mai wannan maganar, ina so in an tashi ta zo, ina son ganinta. Mun zo muna alwala, wallahi ni na sha'afa ma, sai wata yarinya ta zo a gefe sai ta gaishe ni.
Ta gaishe ni, na ce sai na ɗauka irin, ban ɗauka za ta zo ba, na ɗauka irin yara ne wata ta san da zan kawo saƙo gidansu. Sai ta ce mun ni ce yar shi'ar da kake nema. Na ce to san da zuwa. Haka ta ce mun wallahi. Ta ce ni ce yar shi'ar nan da kake nema. Na ce to san da zuwa. Na gama wanke kafata na ajiye buta, na ce to san da zuwa. Na ce yawwa. Na ce to baiwa Allah, ke wace shi'a kike yi? Sai ta shiru. Tana yin wannan shirin, na ce to na fara kai miki hari. Na ce kin ga akwai manyan tashoshi guda biyar a shi'a, na lissafo mata su, Zaidiya, Ismaila, Ismailiya, ina lissafowa. Sai na ce mata yanzu ki fara yadda ke yadda ko ce da ko kike, ba ki ma san me kike da ko ba. Saboda haka sai muka fara. Na ce kun mu kaza da kuke faɗa, muna ta tattaunawa. Tun tana magana sai ta daina. Daga ƙarshe wallahi sai da yarinyar nan ta gamsu, ta ce malam na gamsu zagin sahabbai kuskure ne. Ta ce amma da wahala na iya denawa. Na ce me dalili? Ta ce saboda babana shine amirul local government da ba sai na faɗi garin ba. Eh, ta faɗi local government ɗin nan, ta ce gaba ɗaya shine amir. To ya aka yi wancan littattafan da kika riƙa ba da reference da su kin? Ta ce koya mata aka yi guraren duk references ɗin aka ba ta hadda ta haddace, ba wai littattafan ta karanta ba. Iya wayannan guraren da za a iya kawowa duk aka ba ta ta yi hadda, tana da abubuwan da ta haddace su. Shine bayan an gama ayi mai unguwa ya ce akarama kallahu sai a samu wani ya aure ta a cikin kuma ka ce a ina ana zaune kalau. Sai na ce masa to ai ranka ya daɗe, ai ko mutum ya je ma babanta ba zai bashi ba, wallahi ba za a baka ba. Su dai za su lallabo su yi taƙiya su ɗebi namu, amma kai ba za ka je a baka ba. To kaga yanzu kullum na faɗa, yanzu ko su Sardauna da Tafawa Ɓalewa, kawai ɗabi'ar ka kullum in ka zo ka kunna hura lasifika su kake zagi, wallahi sai ka taɓe. Allah sai mutum ya taɓe, ballantana waɗanda suka kawo addini. Kun san kafin addini, in kai tarihi sosai, kafin addini ya mamaye Madina sai da ya zo Habasha, sai da ya fara zuwa Afirka, sai da ya zo Afirka. Waɗanda suke ma wannan gatan yanzu ba ka da aiki sai zagin su. Duk da halin da Najeriya take ciki, kawai yanzu wanda suka karɓo 'yancinta shekara ta 960 misali, wayannan kai yanzu ka zama kawai baka da karan bara sai su, Allah ba zai baka ba. Ka gani? To saboda haka wannan shine ballantana wanda suka kama addini har Borno. Ka karanta tarihi da kyau zaka ga har Borno addini ya zo a cikin Borno. To kuma kun san wani abu da nake ƙara tunani in na tuno sai in ce a'a Allah mun gode ma. Yanzu wanda suke zuwa su ƙaryata duk maganganun Annabi alaihi salatu wassalam, dama su wayannan kai tsaye ka san meye ma'aunin su kai tsaye, domin wanda zai zo ya ce ba zai amfani da kowace magana ba ta Qur'ani kadai, kuma Qur'anin ya zo ya riƙa bayani, ya hana Annabi bayani shi kuma yanayi. Eh shine ai kullum magana da haka muna tafa da wani abokina yana da gidan gona, na ce ko kai yanzu ka sama da shekara 20 kana ronin gidan gonan nan, na ce don Allah a ƙarƙashin ka shari'a nawa kai, mutum nawa ka ɗauka, mutum nawa ka kora, abubuwa nawa aka yi. Na ce yanzu in baka littafi aka yi aka ce ka rubuta akan me ya faru tun daga buɗe gidan gonan nan, na ce littattafai za ka yi volumes. Na ce abubuwa, na ce annabi ya tara mutane a ƙarƙashinsa a ce kuma bai yi komai ba, shi a zaune yake kawai bai ce ƙala ba. Na ce kaga hankali ba zai karɓi wannan ba. Na ce to kaga wannan su ɓatansa a fili yake, ba aya ba hadisi. Na ce sai kuma wanda suka zo gaba ɗaya suka ƙi yadda da maganganun annaba akan sauran sahabbai suka ɗauki na wasu. Abin tambaya shine kai yanzu da ka rushe duk sauran maganganun, baka yadda cewa sai na Abubakar zai zama halifa na farko ba, sai na Umar na biyu, amma ka dawo ka ce ƙwace aka yi wa Sayyidina Ali, kai wa ya gaya ma a gaban ka akai? Waɗanda suka zauna da annabi su suka kawo labarin, kuma su suka zauna da annabi alaihi salatu wasalam cewa ga abin da annabi ya ce, duk baka yadda ba, ka lalubo wani abu ka riƙe.
Wanda Sayyidina Ali kansa in yana da rai sai ya yaƙe ka akan wannan abu. To kawai shine zaka ga man yahdi Allahu fa huwal muhtad. In Allah ya shiryar da kai shikenan. Ai kaga yanzu babu yadda kaga Allah baya son Abu Lahab, baya son sa, domin shi ya ce tabbata ya da Abi Lahabin, amma bai halatta yanzu in ɗaucar bi in tsine ma kafa 100 ba. Yawwa, in so nake in zagi Abu Lahab sai in koma tabbata da in karanta ta kawai kamori a nan ya isa. Amma ɗaukan tarbi kana Allah ya tsine Abu Lahab baka da lada, tuhuma ce ma waye saka? Domin an gaya ma annabi laysa bila anin wala da'anin wala fahashin ko walal bazi. Saboda haka ba ɗabi'ar annabi bace, ya riga ya yi gama. Saboda haka lallai sai mun kiyaye shi addini. In mutum bai yi ƙoƙari ya nemi gamdakatar ba ko sai ya zo ya fada yan abu ya riba a sha kiɗa. Allah ya kiyaye mu. To wannan shine me za mu koya ƙarƙashin wannan hadisin. Na ɗaya, fadilatun azima li ahli Badr, falala babba ga 'yan Badar. Na biyu, mu'jizatun zahira li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ikhbarihi bi za'ina, mu'jizar annabi qarara da ta fito. Me yasa? Saboda ya ba da labarin wata mata kuma abin ya faru. Na uku, hatku astaril jawasis, wato keta sitirar 'yan leƙen asiri irin wannan matar, bi qira'ati kutubihim, an gane ko, sawa'un kana rajulan aw imra'a. Kaga Haɗi bin Abi Balta'a wani abu ya faru kowa ya gani, ita ma wacce mata ga abin da ya faru da ita. Na ƙarshe, manqabatul li Hatib bin Abi Balta'a, matsayin Hatib ibn Abi Balta'a ya fito ƙarara mun ji. Babu min fadaili Abi Musa, babun da zai bayani akan falalar Abi Musa al-Ash'ari, shine Abdullahi bin Qais, wa Abi Amir da Abu Amir al-Ash'ariyin, dukkan su yan Ash'ariyuna ne. Su ne wanda suka fara ɗabbaka mai sunnar musafaha, gaisuwa da hannu, su al-Ash'ariyun. Hadisi mai lamba ta 1633. Ana Abi Musa radiyallahu anhu qala, Abi Musa ya ce kuntu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa nazilun bil Ji'rana. Yace wata rana ina zaune ko kuma na kasance gurin Annabi alaihi salatu wasalam, Annabi yana zaune a Ji'rana lokacin, wani guri ne shi ma tsakanin Maka da Madina. Mun yi bayanin sa a Umdatul Ahkam cikin Kitabul Hajj. Sai ya ce baina Makkata wal Madina, gashi nan ma tsakanin Makka da Madina, wa ma'ahu Bilal, a lokacin tare da shi akwai Bilal bin Abi Rabah. Fatan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam a Arabi, ana haka sai ga wani mazaunin karkara ya zo gurin Annabi alaihi salatu wasalam. Faqala, sai ya ce ala tunjizu li ma wa'adtani, shin ba za ka yi cika min alkawarin da kai min ba? Daga jin kalma ai kun ga irin ta mutanen karkara ce. Alkawarin da kai min ba za ka cika min ba kenan, yake gaya wa Annabi. Eh, malamai suka ce abin da yake a fili shine Annabi ne ya ma alkawari cewa an dawo an samu ganima za a baka wani abu. To bayan an dawo din kuma sai ya kasa haƙuri, kawai ya zo tun kafin a zo rabo ya zo ya fara cewa ina alkawarin da aka yi mun, irin yan wutar cikin nan, an mun alkawari ba an ce za a bani, cewa an raba ganima za a bani, to ba za a cika min nawa alkawarin ba. Yana ta faɗin wannan, ni a bani rabona, irin masu mitan nan, ni a bani rabona. To saboda haka sai ya ce faƙala, sai ya ce alatun jizli ma wa'atani. Faƙala lahu, sai Annabi ya ce da shi abshir, to albishirinka. Me ake nufi da wannan? Ai abshir bi injazi wa'adika, eh kayi albishirinka, an saura kiris abu a cika ma alƙawarinka. Abin nufi ka bari a raba, alƙawarinka zai tabbata yau, ka bari a raba. Amma shi tunda ba da wannan ya zo ba, kaga zai matsa. Na'am. Wasu malamai kuma suka ce a abshir bi thawabil jazil, mune ma albishir cewa za ka samu lada mai yawa.
Na haƙurin da kai. Faƙala, sai ya ce, kada aksarta alayya min abshir. Yace kamar Bahaushe ya ce ni na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Wai ya ce wannan albishir ɗin an gaya mun ita da yawa. Haka yake gaya wa Annabi. Albishir, albishir, ya ce ni sau nawa ana gaya mun wannan, na gaji ga gafara sa ban ga ƙaho ba. Ai ka kalmar sai ba ƙauye yawwa. Domin abin da ake kira ƙauyenci ba wai zama a birni ba ne, a'a. Ƙauyenci shine kawai ya zanto ka riƙe wa mutane wauta da jahilci, sai a ce wani ba ƙauye ne, ko da akan kwano aka haife ka saboda wayewa. Ƙwarai kuwa. Amma wanda yake ɗan karkara kuma ya samu ilimi yana faɗan magana daidai, shi ba za a kira shi ba ƙauye ba. Hatta wanda hadisi ai kun ga a fassararsa da muka yi na wala yabi hadirul libadin, ai fassara biyu muka yi, in za ku tuna, fassara biyu muka yi mar cewa kada karauka su tare yan ƙauye su karɓe musu kayan su su je su siyar, domin wannan yana sababa mai tsada a cikin al'umma. Ko kuma a'a, sai muka ce kamar ɗan Kano, mutumin Kano wanda yake nan yanzu a cikin gandun albasa a tsakiyar birni, za a kira shi ba ƙauye? Kaga ba mazaunin karkara ba ne, ɗan birni ne. To sai ya tafiya ya tafi wani gari, to a nan lokacin shine hadirin ɗin, wato badin ɗin kawai wanda ba ɗan gari ba. Kaga dai ba za a ce ba ƙauye ba, tunda baka san kasuwa ba, kai yanzu ka zama ba ƙauyen kenan. Kawai wanda ya samu kansa gurin abin da bai sani ba, ba dole wai sai ba ƙauyen ba. Sai ya ce shi ba albishirin kaɗin nan ya gaji da ita, ta yi yawa. Fa aqbala ala Abi Musa wa Bilal, kawai sai ya juya, irin ya zo ya samu Annabi ya yi magana, ga Abu Musa Lashari a gefe, ga Bilal, sai ya juya, banda ƙarfin hali irin na ɗan ƙauye, da ya juya sai ya fuskanci Bilal da Abu Musa al-Ashari. Allah ya taimake shi Umar baya gurin. Kayan atil gadban, kamar yana ta fushi, shi irin korafin nan dai da mita, shi tun yaushe ake cewa za a bashi kuma har yanzu ba a bashi ba. Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce raddal bushra, wane mutum? To kaga zance yanzu ya canja. To Annabi ya ce albishir ɗin da aka yi ma yanzu na janye shi. Fa aqbila antuma, ya ce kai Bilal, an gane ko, kai Bilal da kai da Abu Musa al-Ashari ku karɓa. Wasu malamai kuma suka ce a shi ne ya juyo yana mita, ya ce shi wannan abin da ake ta yi in ma an kawo ku a baku ni ba na so, ya gaji, ku a baku ni ba na so. Shi ne raddal bushira ɗin, albishir ɗin da ake mai shi wa ya yi rejected ɗin ta baya buƙata, shi wani an kawo a ba wani. Fakbala antuma, ya ce in an kawo ku ku karɓa, gashi ma shine ma daidai, saboda za ku ga yayi alamar zancen nasa ne. Kala, sai suka ce kabilna, mu mun karɓa tunda kai baka so, ko nan da shekara 100 ne mun san Annabi zai cika. Thumma da abi qadahin, sai Annabi ya ce a kawo masa jog, mazubi na ruwa, fihi ma'un, ya ce a kawo da ruwa a ciki. Ana kawowa, faga sala yadaihi wa wajahu fihi, Annabi ya wanke hannayensa da fuskarsa, wa majja fihi, ya kurkura bakinsa ya tofa a cikin wannan akushin. Sun maƙala, sai Annabi ya ce ishraba minhu, ku sha wannan ruwan alwalar. Wa afriga ala wujuhikuma wa nuhurikuma, ya ce sannan ku kwara ragowar akan fuskokinku, ku zuba a fuskarku da wuyanku duk ku shafa. Wa abshira, kuma ne muku albishir, Annabi ya kuma maimaitawa. Fa akhadha alqadaha, suka ɗauki wannan akushin, fa fa'ala, suka yadda Annabi ya ce. Fanadat Ummu Salama, Ummu Salama tana jin me yake faruwa, sai ta kwalla musu kira min wara'i sitir, ta bayan labule, ta ce me?
An afdila li ummikuma, bayan Allah ku rage wa babanku. Tana ɗaki ta ce ku rage wa mamanku, ku rage mata. Eh, fa afdila laha, fa afdala laha minhu da'ifa, sai suka rage da'ifa bi ma'ana baqiya, sai suka rage mata ragowa daga ciki. To kaga ummul mu'minina ma ita ma ta karɓi ragowar. Shi ba shi kenan yayi wa kansa ba, yayi wa kansa. Me za mu koya daga wannan hadisin? Na ɗaya shine samahatun nabi sallallahu alaihi wasallam ra'afatihi bil a'rab, yadda annabi yake da sauƙi da tausayi ga mazauna karkara. Na biyu, fadilatun zahira li Abi Musa, falala qarara ga Abi Musa wa Bilal bin Rabah wa Ummi Salama. Saboda me? Sun sha ragowar ruwa annabi hadda na kurkurar baki. Annabi kadai ake wannan a duniya, yayi alwala, yayi kaki, ai masa aski, duk ai rububin wannan. Amma duk duniya duk wanda kai wa ka sha Ebola da corona, duk ka tattara, duk duniya ba wanda ake wa sai annabi alaihi salatu wasalam. Domin ba ku taba ji bayan annabi ya bar duniya an ce muku sayyidina Abubakar na alwala ya tofar wasu su sha ba, ko Umar ko Usman ko Sayyidina Ali radiyallahu anhum, babu. Saboda haka ba wanda ake wase shi. Saboda haka ba daidai ba ne yadda za ga wasu suna alwala, kaga wani haƙorinsa girin white girin ya gama zubarwa kuma ka sha. Ba daidai ba ne, daidai ba ne. Hadisi na gaba na ƙarshe kai falala ta ƙarshe ko ma yu'khadhu min al-hadis istihbabul bishara. An so mustahabi ne a riƙa yi mutane albishir. Kada ya zanto duk ran da aka ji waya ka kawai tsiya za a ji, kar ka soma. Eh, akwai wanda an canfa shi da yayi waya to ba alheri zai faɗa ba, mutuwa akai ko wani abu ne ko kaza, kar ka soma. Yawwa, akwai abun munin da in ya zo kai ƙoƙari za ka yi ka danne, sai bayan ya bayyana ma ce dama ka sani, ya ce ba baki na za ka ji ba. Saboda duk yadda kuke da shi ba zai manta ka ba wallahi, domin kai ma wani tabo. Eh, kar ka soma. Ana Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, Abi Musa al-Ash'ari Allah ya kara masa yadda ya ce, lamma faraga annabi sallallahu alaihi wasallam min Hunain, lokacin da aka gama yaƙin Hunain, annabi ya gama yaƙin Hunain, wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum, ba'atha Aba Amir ala jayshin ila Autas. Sai annabi ya tura Abu Amir zuwa da wata rinduna, ko kuma zuwa ga wata rinduna ta kabila Autas. Falakiya Duraidu bin Samma. Sai annabi, saboda haka sai annabi ya haɗu da, oke, sai shi Abu Amir ya haɗu da wani gwarzo. Ka san irin gwarazan nan masu zubar da mutane na Iliya ɗan mai ƙarfi da aka kawo su guda ukun nan. To shi ma wannan Duraid ɗin duk wanda ya haɗu da shi sai ya kifar da shi, kafuri ne. Sai annabi ya tura Abu Amir. Da aka je yaƙin Allah ya taimake shi, fa qutila Duraid, sai aka kashe Duraidu a wannan karan, duk da yadda yake da ƙarfi. Wa hazama Allahu ashabahu, Allah ya rusa 'yan tawagarsa. Kala Abu Musa, Abu Musa ya ce wa ba'athani ma'a Abi Amir, annabi ya tura ni tare da Abu Amir. Farumiya Abu Amir fi rukbatihi, amma sai aka yi rashin sa'a, sai aka harbi Abu Amir a gwiwa. Da aka harbo kibiya sai ta cike mar a gwiwarsa. Ramahu Jushamiyun bi saham, saboda haka akwai wanda ake kira Jushami, shi ya harbe shi da me, da kibiya. Eh, ko kuma wasu suka ce nisba ce zuwa ga kabilar Banu Jushum, shine Jushamiyun, nisbatun li Bani Jushum. Eh, malamai sun yi saɓani kamar yadda Ibn Ishaq ya faɗa cewa wasu suka ce shine Salamata bin Duraid As-Simma, wasu kuma suka ce a'a, wannan da ya harbi Abu Amir dan uwa ne wato na Banu Jushum ɗin, dan uwansu ne. To me ya faru? Sai ya ce Fa athbatahu fi rukbatihi, da ya harbe shi da kibiyar sai ta take a gwiwa. Da Abu Musa al-Ash'ari ya gani sai ya batta a gurin. Ɗaya daga cikin hikimomin da suke faɗa kenan, idan an harbi mutum da wani abu na makami na ƙarfe ya shiga guri, ba a ganganci a zari. Domin tun wancan lokacin akwai tetanus, mafiya yawanci wanda aka riƙa harba ko a yaƙoƙi tetanus sai ta kashe su, tetanus ce. Domin akwai hikimomin da likitoci suke yi na wajen mai zare ƙarfe in ya shiga jiki, zare shi lokaci guda to za ka tarwatsa tetanus a jikin mutum. Saboda haka sai ya batta a gurin. Za ga har yanzu aka je ba operation ake ba, in aka yi mutum da irin wannan makamin a jiki operation likitoci suke yi, sai an yi dabaru tukunna domin kar tetanus ya watsu. Na'am. To sai ya ce fantahaitu ilaihi, ya ce sai na tike shi da ta karfan ya shiga masa, kibiyar ta shiga magwiwa sai ya batta bai cire ba. Ya ce na tike na same shi, fakultu sai na ce ya am marra maka, ya ce ya kai baffa na, waye ya harbe ka? Fa ashara ila Abi Musa, sai ya nuna wato Abi Musa al-Ashari, fa kale ya ce zaka qatili alladhi ramani qasattu lahu. Yace wancan, fa ashara ila Abi Musa, ya nuna Abi Musa shi, ya ce ga wanda ya harbe ni can shine zaka qatili, gashi can alladhi ramani, shi ya harbe ni. Yace fa qasattu lahu, sai na bi shi, falahiktuhu, kwanatin mar. Falamma ra'ani, yana gani na kuwa, walla sai ya ce kafa mai naci ban baki ba, sai ya ruga da gudu, shine ya juya. Fa atba'atuhu, ni ma na bi shi. Wa ja'altu aqulu lahu, ina bin sa ina cewa da shi alas tastahi, ya ce kai yanzu ko kunya baka ji? Yana gaya mar, yana bin sa yana ko kunya baka ji? Ala tasbut, ba za ka tsaya ba, ana bin ka kana gudu kamar ba namiji ba, irin wannan abin yake gaya mar, ko kunya baka ji, kai ba namiji ba ne? Yana bin sa ai gaba da gabanta can dai fa kafa kawai sai ya tsaya. Ka san Balarabe baya son kaskanci. Da yaji yana ta gaya mar ka ba da kabilar ku ka zubar da mutuncin ta wallahi, yana ta gaya mar kawai sai ya tsaya. Yana tsayawa ya makofar rago. Ya ce to bayan ya tsaya fa kaffa fakhtalafna darbatayn bi sayf, saboda jarumi ne shi ma. Yace yana tsayawa kuwa, ya ce sai kowa ya kaiwa kowa duka da takobi. Kuma bayan kowa ya kaiwa kowa duka, kowa ya samu kowa. Yanzu Abi Musa al-Ashari. Eh, an yi ragas kenan. Yace fa qataltu, ya ce to amma ni sai Allah ya taimake ni, dukan da na yi masa sai na kashe shi, amma ni yayi min rauni. Thumma qultu li Abi Amir, sai na ce wa Abu Amir, qatalallahu sahibak, Allah ya kashe mutuminka wanda ya ma rauni, Allah ya kashe shi. Ba cika baki, wa ya gaya ma ba wannan magana, bai cika baki ba, an gaya masa mu ana taba mu, mu kaza, a shi ne ya kashe shi ba, amma sai ya ce ya kai Abu Amir, Allah ya kashe wannan da abu mutumin naka, bai ɗora wa kansa kiredit ɗin ba. Eh, sai ya ce Allah ne. Kala sai ya ce fanzi hadha saham, ya ce to cire mun yanzu, cire mun wannan kibiyar. Ya ce fa naza'atu, sai na zare, fa naza milhun ma, ina zarowa sai wani ruwa ya fito ya tsattuwa, an samu matsala kenan. Kala ya ce ya bi akhi, yana ganin ruwan nan na fitowa kuma sai ya ce ya kai dan dan uwana, ya gaya Abu Musa al-Ashari. Sai ya ce aqri in nabiyya sallallahu alaihi wa sallama salama, ya ce in ka je ka ce ina gaida Annabi alaihi salatu wasalam, ya san ba zai kai ba, domin daga lokacin da aka buɗe guri jini ya riƙa zuba, ai mafiya yawancin mutane da ake wa rauni jini ne yake karewa. Da za a kawo gudunmawa ta gaggawa za a iya ceton ran mutum, amma idza ja alqadaru lan yanfa alhadaru. Eh, shikenan.
Malam Ibrahim Khalil yana cewa da an yi roshin da wuri da Malam Jafar zuwa masallaci, zuwa asibiti, wai da zai rayu. Malam Ibrahim Khalil, to ai idza ja alqadaru lan yanfa'al, da suka zo ma buɗe motar ma kin buɗuwa ta yi, saboda Allah ya kaddara sai ya tafi. An ɗauko shi aka yi motar ta buɗu, wallahi ta ki. Ga mukulli ga komai. Yawwa. To idan ajali ya zo ba wani makawa, ba makawa, sai dai kawai mutum ya ta hasashe. Eh. Ko da yake malam yana da irin wannan hasashen, na ji ma wata ran da ya ce ai da yanzu ne sai na Umar wai wato wannan abin da aka yi shi ma zai iya rayuwa. Saboda ai kaga shi cewa aka yi, saboda kaga ba maganar sajiri, sai dai kwanaki, yan kwanaki in ya sha nono ya fito ta gurin. Kagan a yanzu na za a yi marbe aiki, yawwa, za a yi masajiri. To irin wannan hasashen shi malam yake da shi. Amma idza ja alqadaru lan yanfa alhadaru. Tunda kaga na sai na Umar ma ya fi fitowa fili, domin shi kaga ya rayu har yana ba da zantuttuka cewa ai kaza da wasiya, ai kaza. Time up. Kuma kaga dai ban gama hadisin nan ba. Ba gama hadisin ba, Malam Muhammad. Eh. To bari mu karasa hadisin. Zai karasu? Minti 2 ya isa a karasa shi, saboda an ci rabi. Sai ce yawwa, saboda haka ya ce ka gaida annaba wa kullahu, ka ce da shi istaghfir li, ya nema min gafara. Wastakhlafani Abu Amir ala nas. Saboda haka Abu Amir, wato istakhlafani Abu Amir ala nas fa makasa yasiran. Abu Amir ya halifantar da ni. Abin nufi ya ce zo in wakilce shi a matsayin kwamanda. Ya ce daga yanzu kai Abu Musa al-Ashari kai ne kwamanda. Ya dan zauna dan mudatu, ya ce sai na dawo. Fadakaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi baiti ala saririn murmalin. Ya ce ina shiga na samu annabi alaihi salatu wasallam akan irin karan gadan nan da ake kiransa karauni, akan karauni. Gado ne wanda duk na kara haka an har hada shi. Ya ce na samu annabi akai, shine murmalin, kaga an gaya ma wanda yake da duk karmami. Wa alaihi firashun, an dan dora mai yar tabarma akai. Kada asara rimalu sarir bi zahrihi wa jambaihi. Wannan karmamin na jikin gadan karare duk sun yi wa annabi shata a jikin bayansa da kwiɓinsa. Wane mutum? Fa akhbartuhu bi khabarina, ya ce na ɗauke labari gaba ɗaya abin da ya faru na gaya mara. Wa khabaru Abi Amir, da labarin Abu Amir. Wa qala, sai ya ce qul lahu istaghfir li, ya ce wato qul lahu istaghfir li nan ne ko yawwa, ya ce wato ka nema magafara. Fa da abi ma in fata wadda, annabi ya sa aka kawo ruwa ya alwala. Sun marafa a yadaihi, ya ɗaga hannayensa. Ladabin addu'a in za a yi ana ɗaga hannu. Faƙali ya ce Allahumma igfir li Ubaid bin Abi Amir, ya Allah, Abu Amir da ya da wasiya a mar addu'a, Allah ka gafarta masa. Wa ra'aitu bayada ibdaihi, ya ce saboda addu'a sai da na hango farin hammatar annabi alaihi salatu wasalam. Abun nufi ya ɗaga hannu kenan. ثم قال سيتي اللهم اجعله يوم القيامة فوق كثير من خلقك من الناس. يا الله ka ɗaga shi ranar alkiyama, ka ɗaga matsayin sa yafi na mutane da yawa. Annabi ya mara addu'a baya nan. Fa qultu, sai nace wali fastaghfir ya rasulullah, banda ba shi kadai ba hadda ni, ni ma dan saƙon da na kawo ba shi kadai ba hadda ni. Eh, yawa. Faƙala sai ya ce Allahumma gfir li Abdullahi bin Qais dhanbahu, shi kuma Abdullahi dan Qais shi ma Allah ka gafarta masa zunubansa. Haka ake yi. Wa adkilhu yawmal qiyamati mudkhalan karima, ranar alkiyama ka shigar da shi mashiga mai daraja mai girma. Ina kenan? Aljanna. Mu ma Allah ya shigar da mu mudkhalan karima. To kaga yanzu ai mun yi shi addu'a shiga aljanna, da ka tsaye da mu a can ba gashi ba, yanzu duk Allah ya kai mu aljanna. Sai mu tsaya a nan. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Na'am, wannan tambaya rubutacciya ce cewa Addu'a aka yi da sallama, Allah ya ƙara ilimi mai amfani, amin, ma'a ya ƙara lafiya. Idan mutum ya saurari karatu ta kafar sadarwa kamar Afirka TV, zai iya tawassuli da karatun da ya ji ya yi addu'a a ƙarshe? Eh, ai alkhairi ne shi sauraron karatu, ai alheri ne, ba laifi ba ne. Shi kuma tawassuli ana so duk wani aikin alheri, ba a ware ba, duk inda aikin alheri ne to ana tawassuli da shi. Yawwa, saboda haka kaga sauraron karatu kuma aikin alheri. Allah ya datar da mu. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙo Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi. Musulmi marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu. Iyayenmu da malamanmu da yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da gafara. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Waɗanda suke rawaye, Allah ka ƙara musu tsawon kwana mai amfani. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Waɗanda suka sa aure a gaba da waɗanda aure sako a gaba, Allah ka shiga lamarinsu. ‘Ya'yanmu da ƙanne da suka kauce hanya, Allah ka shirya mana su. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.